Ambaton Allah yake ta yi babu tsayawa. Don haka sai ya ce masa, bawan Allah, ka bani mamaki, tun da ka zo na ji kana ta ambaton Allah. Sai ce shi haka yake, ko me yake yi yana yi yana ambaton Allah. Sai ce tun yaushe haka? Sai ce na an yi rayuwa ta ma haka take. Sai ce to wani tasiri ambaton Allah ya maka a rayuwa? Ya ce to abu ɗaya dai Allah ya min sakamakon yawan ambatonsa da nake, shine duk abin da na roƙe shi yana bani. Amma na roƙe shi abu ɗaya har yanzu bai bani ba, kaɗai ne bai bani ba. Sai ce me? Sai ce ina jin labarin wani mashhurin malami mai suna Imam Ahmad bin Hanbal. Ina ta roƙon Allah ya nuna min shi ko sau ɗaya a rayuwata, shi kaɗai ne ban samu ba a cikin bukatun da na roƙi Allah, amma ko ɗaya. Sai Imam Ahmad ya yi murmushi ya ce to ka gode Allah, gashi ya sa an jawo maka Imam Ahmad da ƙarfin tsiya. An fito maka da shi daga masallaci, an fito maka da shi bakin kantinka. Ya ce ni ne Imam Ahmad bin ce kai ne? Ce ni ne. Ce ka gode wa Allah, ita ma wannan gashi an amsa, an jawo da ƙarfi aka jawo ta. Zo mutum yana ambaton Allah, kowa akwai irin karamar da Allah yake bayyana masa kai wace ambaton Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wato yawan ambaton Allah ya fi kai ta ba da kuɗi, ya fi ka kwana kana azumi, ya fi ka wuni kana sallah. La yazalu lisanuka radaban min zikrillah. Kada ka bari harshenka ya bushe wajen ambaton Allah. Ka sabawa kanka da ko bacci kake kawai aji zikiri ne yake fita. Sannan ka toshe wa kanka zaman gulma, munafunci, annamimanci, ɗaukar labarai marasa inganci, ka shaɗa jita-jita, saboda ka cika lokacinka da ambaton Allah. In ba za ka iya wannan ba, to akwai wasu shawarwari guda 12 wanda ake so kullum ka dinga yin su. Kowane hali kake ciki, kar ka tsallake waɗannan abubuwan guda 12 sai ka yi su. Abu na ɗaya, ka tabbatar kana yin salloli guda biyar ɗin a cikin jami'i. Mahama kallafa al'amur, duk yadda za a je a dawo, kada ka kuskura salloli biyar su fitan maka daga jami'i. Kuma duk sati ka tsaya ka yi hisabin sallolinka guda 35 da kai a mako. Ma'ana duk juma'a ka tsaya kai tunani, wannan daga juma'a zuwa wannan a cikin salloli guda biyar guda nawa ne ban samu a jami'i ba, ko me dalili? Sai ka gano cewa a cikin sallolin nan guda 35 baka samu biyar ba a jami'i. Sannan biyar ɗin ma akwai wacce in ka rasa ta a jam'i tana da ɗan sauƙi, akwai wacce kuma in ka rasa ta a jam'i asara tana da yawa. Ita ce asuba da isha. Saboda asuba yanzu aka tashi daga bacci, ita kuma isha yanzu aka dawo daga aiki. Da haka sun fi nauyin jiki. An fi samun nauyin jiki a lokacin asuba, an fi samun nauyin jiki a lokacin isha. Yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alherin da Allah ya kunsa a cikin sallar asuba a jam'i da kuma sallar isha a jam'i, da munafukai afqalu salati alal munafiqina, ya ce waɗannan sallolin guda biyu su suka fi yi wa munafiki nauyi. Yace da sun san alherin da ke ciki, wallahi ko da rarrafe da jan ciki sai ka taho masallaci. Za ka duba yanzu kaga a sallolin nan biyar wacce ce take maka nauyi a jam'i? Asuba ce? To ka duba ka ga me ya jawo asuba baka samun ta a jam'i. Bacci ne baka yi da wuri, kuma kana shiga YouTube da daddare, kana call night call, kana shiga abin nan kai ta chatting, baka bacci da wuri, kana kallon fina-finai. Saboda haka sai ka kai ƙarfe 1 baka yi bacci ba, don ƙarfe 1 ta yi saura nawa asuba ɗin? A wannan awa hudun ne za ka huta, har kuma ka tashi da daɗin rai kai sallah asuba a jam'i. Wani bawan Allah yana cewa duk mutumin da bai saba wa kansa tashi kafin alfijir ya keto ba, duk abin da yake nema in bai samu ba laifinsa ne. In duniya kake so, ka dinga tashi kafin alfijir ya fito. In lahira kake so, ka dinga tashi kafin alfijir ya keto. In ko baka son ko ɗaya, to kai baccinka. Sai an gama rabon arziki ka tashi kuma ka ce ka tafi kasuwa.
Da ake rabawa ba kai. Ka tafi kasuwa da ƙura ce kawai za ta buge ka ka dawo gida. Amma ga mai raba arzikin, ka tashi ƙarfe 4 ka ce masa Allah za ni kasuwa, Allah za ni ofis, Allah za ni gona, Allah zan tafi kiwo. Na san ba kiwon ne arzikin ba, ba gona bace, ba ofis bace, a hannunka yake, kai kake turawa. Allah ka tura mu mu haɗu da shi a can. Saboda ka salloli biyar ɗin nan cikin awa 12, kada ka kuskura kai fashin su a jam'i, ka kuma in kuma ka gano dalilin da ke sa ka kai fashin, kai ƙoƙari kai maganin dalilin. Ba wacce za ka yi, ni babban matsala ta wallahi ba na asuba a jam'i. To matsalar ka ce wannan, sai ka gyara matsala. To me ya jawo ba ka yi? Sai da haka sai ka dinga kwantawa da wuri. 10 ka yi bacci. Inda za ka samu awa 7 kana bacci kafin asuba. Ko 9 ka yi bacci. Inda Annabi alaihi salatu wasalam ya hana bacci tsakanin magariba da isha, kuma ya hana hira bayan isha. Ko? Haka ya zo a hadisi ai. Ya hana bacci tsakanin magariba da isha, kar kai bacci a nan. Sannan kuma ya hana hira bayan isha. Duk hirar da za a yi a gama ta da an yi sallar isha kowa ya tafi gida. To shine za ka je ka ga kana da dare mai yawa, kai bacci sosai haka ji ka ya ishe ka. Ka tashi ƙarshen dare ka gaya wa Allah damuwarka kuma ka roƙe shi gafararsa da jin kansa. A lokacin yake kira yana ina masu buƙata in ba su, ina masu roƙona in amsa musu, ina masu laifi in musu gafara.
Ya ɗan yi sama kaɗan. Ɗaga.
Ana ta bacci, masu laifin suna ta bacci, masu buƙata suna ta bacci, masu roƙon suna bacci, har Allah ya gama kansa kirari lokacin ya wuce. Kuma da samun mutum ya ce wallahi ni na ga abun ya ƙi gyaruwa, to ya zai gyaru? Baka gaya wanda zai gyara ba. A lokacin da yake kiran ka, ka tashi ka gaya masa. Wal mustaghfirina bil ashar wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah iya masu tashi lokacin sahur suna istighfari. Abu na biyu da ya kamata ka riƙe a cikin abubuwa 12 da ya kamata ka dinga yi kullum domin samun nutsuwar zuciya bayan sallar jam'i shine shafi'i da wutiri. Kada ka kuskura ka dinga fashin shafi'i da wutiri, aƙallan saraka a uku, shafi'i biyu, wutiri ɗaya. Kuma ya zama shine ƙarshen abin da daga shi sai ka kwanta bacci. Kaga in ka yi shafi'i da wutiri ka kwanta bacci, ka kwanta da alwala. Shafi'i da wutiri. Duk yadda ko a halin tafiya annabi baya barin shafi'i da wutiri, balle a halin zaman gida. Ko a tafiya da baya yin nafilfilin rawatib baya sakaci da shafi'i da wutiri. To ka riƙe shafi'i da wutiri. Ya zama su ne akhiru yake cewa annabi ya mun wasiya da abu uku. Daga ciki ya ce wa an tutira qabla an tanama. Kai wutiri kafin ka kwanta. Min kulli laili qad autara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min awwali wa satihi wa akhiri. Nana Aisha tace duk dare sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wutiri. Sai dai wata ran yana yi a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare. Abu Hurairah ya ce annabi ya mun wasiya da kada na kuskura na kwanta bacci ban yi wutiri ba. Wa an utira qabla an anama. To kaka ka riƙe wannan. Na uku, raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Arzikin da zaka samu da kusancin da zaka samu da Allah idan kana yin raka'atul fajr yafi duniya, yafi abin da ke cikin duniya. Shi sa malamai suka sa matsaloli guda bakwai akan wannan sallar. Na farko, hukuncinta sunna ce mai ƙarfi. Annabi alaihi salatu wasalam ko a lokacin tafiya baya barin raka'atul fajr. Na biyu, lokacin yinta.
Na ce masallacin
Ana yin ta ne bayan alfijir ya keto kafin a yi sallar asuba. Na uku, raka'a biyu ake yi kacal. Na huɗu, karatunta ana yi a fili, ana yi a ɓoye. Na biyar, abin da ake karantawa a cikinta kala uku ne. Za ka iya karanta Fatiha da ƙul ya ayyuhal kafirun, da Fatiha da ƙul huwallahu ahad. Ko ka karanta Fatiha da wata aya a cikin suratul Baqara, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaq wa Ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. Sai ka karanta wannan aya bayan Fatiha. Sai kuma ka shiga Ali Imran a raka'a ta biyu, bayan ka karanta Fatiha sai ka ɗauko qul ta'alu qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sannan abu na uku da ake karantawa bayan ka karanta Fatiha a raka'an farko, sai ka karanta waccan aya qulu amanna billahi. A raka'a ta biyu kuma sai ka canza wannan ayar ka koma falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Sai ka karanta wannan aya. To wannan su ne ruwayar da ta zo abin da ake karanta a ciki. Sannan ana yin ta a gida, ana yin ta a masallaci, ana yin karatunta a fili, ana yin karatunta a ɓoye. Domin na Aisha ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi karatun a ɓoye, har take cewa ban ma san ko ma ya karanta Fatiha ba. Abu Huraira kuma ya ji yayi a fili, har ya ji an karanta Fatiha da qul ayyuhal kafirun, Fatiha da qul huwallahu. Sannan ta wuce ana ramata. Ita ce nafilar da ake ramata a hali biyu. Za ka iya rama ta bayan sallar asuba mubasharatan, kamar da zuwa hadisin Ibn Majah wanda Sheikh Albani ya inganta. Za kuma ka iya rama ta bayan rana ta fito, kamar da zuwa hadisin Sayyidina Ali. Don ta tsere maka, ya take tserewa? Ka zo masallaci ka tara an fara sallah asuba, to ba maganar idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an tada sallar farilla, to ba ko ba maganar ka zo ka shiga nafila, sai ka haƙura. Kuma in an gama asuba din sai ka tashi ka yi ta, ko kuma in rana ta fito sai ka yi ta kafin kai sallar duha. To bayan sallar farilla a ce kuma kana shafi'i da wutiri kuma kana raka'atul fajr, to alherin ka ya karu da yawa kullum. Sana abu na huɗu, sallar duha. Sallar duha aƙalla raka'a biyu, mafi tsakatsaki raka'a huɗu, mafi yawa raka'a shida ko takwas, kai har ma 12. An taɓa samun Annabi alaihi salatu wasalam ya yi sallah a lokacin duha raka'a 12, amma wasu sun ce wai sallar dare ce bai samu dai bai ba a wannan ranar, ya yi ta da rana, sai ya yi ta 12, don ba a yin 11 da ba a yin ɗaya da rana, to shi yasa ya 12. Raka'atar abin nan ko sallar duha tana da muhimmanci ta ɓangaren sa maka nutsuwa da kuma lada da kuma kariya. Hadisi ya zo ƙudisi, Allah ta'ala ya ce hadisi ƙudisi, wa zai yi sallah raka'a huɗu a farkon rana, ni kuma in bashi kariya har zuwa faɗuwar rana. Isa kaga iyayenmu mata ba sa wasa da sallar duha. Yanzu ne 'yan zamani duk kalle-kalle ya cika lokuta, amma da iyayenmu za ga ko me suke yi sai sun yi sallar duha. Sai a ce ta yi walaha, har wasu ya ke mace za ta gidan miji a ce a kula da walaha. Wannan shine abu na nawa kenan? Na huɗu ko ta ɓangaren sallah. Sai na biyar ita ce rawatib. Na ce rawatib, na fulfulin da suke ɗamfare da farilla, wasu na fulfulin da ke ɗamfare da farilla. Wata ruwaya sun zo su 12 ne, wata ruwaya kuma sun zo su 10 ne. A ruwayan Ummu Salama ta ce Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda yake yin sallah raka'a biyu 12, Allah zai buɗe masa ƙofar aljanna guda takwas, ya zaɓi wanda yake so ya shiga. Raka'a 12 ce, inda kana zaman gida, a lokacin tafiya sai ka aje ta, man kana zaman gida kar kai sakaci da ita. To ya ake yin 12? Biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. Nawa kenan? Biyu a 10 ne. Biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. Nawa kenan? Takwas. Akwai ruwayan huɗu kafin azahar, ita ce huɗu kafin azahar, Biyu bayan azahar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. 10 ko? Wacce ce kafin la'asar babu. Ita wasu kan sa raka'atul fajr a cikin lissafin na 12. Wasu kuma sukan sa raka'a biyu da Annabi alaihi salatu wasallam yake bayan ya dawo sallar juma'a gida, ko huɗu ko shida. Ita bayan la'asar ba ta da wata nafila ta rawatib. Ko da an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi raka'a biyu kafin la'asar, to na bayan azahar ne yayi baki. Ya samu daman yi ba, shine ya rama, ya kai ta har la'asar, amma yayi ta a wasu lokutan bayan la'asar. Amma a cikin rawatib, abin nan la'asar ba ta da rawatib, la qabali wala ba'di. Amma akwai wani hadisi da ya zo wanda malamai suke tantama akan ingancinsa, wanda ya ce rahimallahu man salla arba'an qabla al-asr, amma ba ta cikin wannan lissafin. Da kuma hadisin da ya zo sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib liman sha'a. Wannan duk ba, ko kuma duk bayan kiran sallah kai raka'a biyu, duk bayan kiran sallah kai raka'a biyu, waɗannan duk ba sa cikin lissafin rawatib. So rawatib ɗin da ya 12 su ne har sai an haɗa da raka'atul fajr, shine suke zama 12. Shine huɗu kafin azhar, biyu bayan azhar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha. Don babu nafila rawatib kafin magariba da kafin la'asar da kuma kafin isha. Kafin isha babu, sai dai bayan isha. Babu ta kafin isha a cikin rawatib. Wacce take da kafin da bayan ƙwaya ɗaya ce kaɗai, azahar. Ita ce hatta ma Imamun Nawawi a cikin Riyadu Salihina ya kawo rawatib ɗinta sun kai kusan kashi uku. Za a iya huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, ko biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, ko kuma huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar. Can an haɗa da azahar sai ta koma 12, can an haɗa da azahar sai ta koma 10, can an haɗa da azahar sai ta koma takwas. In kai huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, kai azahar huɗu, ya zama nawa? 12. In kai biyu kafin azahar, biyu bayan azahar, ka haɗa da azahar ya zama nawa? Ya zama takwas. In kai huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, ka haɗa da azahar ya zama nawa? Ya zama 10. To wannan shine wato ita wannan rawatib wanda tana cikin salloli da ake so mutum ya kiyaye. Sannan akwai ƙiyamun laili.
Kamar ya mutu battery ko?
Ƙiyamun laili ba fa ita ce shafi'i da wuturi ba. Na?
Battery.
Na shida.
Battery, battery, battery.
Ƙiyamun laili. Qumul laila illa qalila. Shi ƙiyamun laili kawai gwargwadon yadda ka samu daren ne. Wani ƙiyamun lailinsa awa 3 yake yana sallah. Wani awa 4 yana sallah, wani awa 5, wani ma daren gaba ɗaya kawai yana rage awa ɗaya ne da zai ɗan kwanta kafin asuba. Qumul laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. To haka sallar dare wannan sai idan mutum Allah ya so shi sosai zai iya yi. Kuma sallar dare yana cikin manya-manyan al'amura da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah. Shi yasa Annabi alaihi salatu ko ba shi da lafiya sai ya yi sallar dare, ko da daga zaune ne. Da Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayawa yana sallah har kafarsa tana kumbura. In ce ya Rasulullah, ka sassauta wa kanka. Allah ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yace afala akuna abdan shakura. Tunda Allah ya mun baiwa ko ba zan kasance mai godiya ba. To da ka qiyamul laili, Annabi alaihi salatu wasallam baya wuce raka'a 11 ko 13, su ne mafi yawan abin da aka ruwaito, amma ba tsaye da shi a iya haka ba. Cikin tabi'ai akwai mai yin raka'a 100 kullum, kullum sai ya raka'a 100, ko kafin ya kwanta ko bayan ya kwanta sai ya yi raka'a 100. Akwai mai yin 30, akwai mai 40. Kowa ya ɗiba wa kansa abin da ya san zai iya dawama. Kar kai 30 yau, kai biyu gobe, gata kuma ka kasa. Gara ka dinga yin ƙwaya ɗaya ma da ka dinga yi kana fasawa. An fi son ka ɗau abin da ba zai dame ka ba kuma kana da lokaci. Mu fa yanzu ba lokaci ne ba mu da shi ba, a banza muke tafi da shi. Yaji mutum ya ce ba ni da lokaci, to me kake? Faɗa abin da kake yi mu ji wanda ya cinye lokaci.
A yanzu ba lokaci saboda ana ne. Me ake yi ya cinye lokaci? In ka cire shirme za ka ga lokaci ya zo da yawa. Amma in ka zuba shirme da yawa, dole ka rasa lokaci mana. Kuma a cikin rashin lokacin ake so ka samu aljanna. A cikin rashin lokacin ake so ka yi abin da za tsare ka daga wuta. A cikin wannan lokaci, rashin lokaci, aka ce ka nemi arzikin dindindin, shine shiga aljanna. In kuma kai sakaci da wannan rashin lokacin, za ka samu taɓewar dindindin, ita ce wutar jahannama. Kaga ashe ba mutum yana da lokaci ashe. Wannan su ne guda shida ta ɓangaren salloli. Sai ta ɓangaren kuma azkar. Zikirin safe da yamma, kar kai sakaci da shi. In kai asuba, bayan ka yi zikirin bayan sallar farilla, ba shi muke magana akai ba yanzu, azkarus sabahi wal masa'i. In an ce azkarus sabahi, ana nufin zikirin da za ka yi shi daga sallar asuba kafin rana ta huɗu. In an ce kuma zikirin yamma, ana nufin wanda za ka yi bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Wasu kan yi kuskure sai su mayar da zikirin yamma bayan magariba. To ba bayan magariba ake ba. Ai so ake a tari faɗuwar rana karama. In rana ta faɗi baka shirya ba, ai kana cikin matsala. Ai so ake ka tinkari faɗuwar ranar da zikiri, ka tinkari fitowarta da zikiri. Saboda wasu musifun da wasu bala'o'in da ake shiryawa ana amfani da lokacin fitowar rana ne da lokacin faɗuwarta. Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Badar malami ne da yake koyawa yanzu haka a cikin haramin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sauraron sa ne yana ba da wata kissa, wanda yake da makoci. Sai ga makocin nan ba shi da rumfa, ba shi da gona, baya kiwo, baya aikin gwamnati, amma kuma kullum kuɗi yake tare da shi. Kullum a cikin kuɗi yake. Ba taɓa ganin sana'a da yake ba. Ko makocin da ga kullum cin wahala yake, amma bai kamo makocinsa a kuɗi ba. Ya zo ya same shi. Ya ce kissar in banda wanda ta faru a kansa ne ya gaya masa, da ba zai ba da ita a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda abin ya faru a kansa ne ya zo ya samu malamin yake gaya masa abin ya faru. Yace sai yaran nan da ya yi ƙuru, ya same shi ya ce, wai kai, wai sana'a me kake yi ne? Ya yi masa dariya ya ce, kuɗi kullum kana ta kashe kuɗi, ni ban taɓa ganin ka tafi wani guri ko ka juya wani abu ko ka sai da wani abu. Sai ya masa shiru. Ya dawo kamar sau uku, sai ya ce masa, in zan gaya maka inda nake samun kuɗi, amma da sharaɗi, ko ka yi ko ka yi shiru. Yace a zan yin ma. Ni wasa ne. Yace to zan baka wani sunayen aljanu. Idan rana ta zo za ta faɗi, sai ka je kan teku, sai ta raba, ka ga rabinta ya shiga teku, saura rabi ta faɗi. Sai ka riƙe wannan sunan, ka kalli tekun, sai ka ta kiran waɗannan aljanu. Rana tana gama faɗuwa, su kuma za su fito daga ruwa. Sai ka gaya musu abin da kake so, su ma su gaya maka abin da kake so. Ce to ai abu ne mai sauƙi. Ya karɓi sunayen, ya je ya tsaya a bakin tekun, yana kallon rana, sai da ta raba, yana gano rabinta ya yi ƙasa, rabinta a sama, sai kawai ya fara kiran waɗannan sunayen aljanu. Yana ta kira, yana ta kira, yana ta kira, har sai da rana ta gama faɗuwa. Sai kawai ya ga aljanu sun fito daga cikin ruwa da siffan mutane. To suka miƙa musu hannu suka gaisa. Suka ce, kai ne ka kira mu? Ya ce, eh, ni ne. Me damuwarka? Ya ce, kuɗi. Suka ce, abu ne mai sauƙi, amma muna da sharaɗi. Ya ce, me sharaɗin? Suka ce, a cikin sallolin farilla ka zaɓi guda ɗaya da za ka daina, ka dinga yin guda uku. Mu kuma za mu gaya maka inda za ka dinga zuwa kana ɗiban kuɗi har ƙarshen rayuwa. Ya yi shuru, ga yunwa ga ƙoshi. Ya karɓi duniya ya ɓarar da lahira. Sai ce kai, gaskiya ya haƙura. Ya ce ka haƙura? Ya ce ya haƙura. Ya ce to shi kenan, bari mu koma. Ya ce to ku koma ɗin. Suka juya yana kallon suka shiga ruwa suka ɓace. Sai ya zo ya ce wa makocin, kai, ai gaskiya ba zan iya ba. Ya ce me suka ce ma? Ya ce ca suka in zaɓi a cikin sallolin nan azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba in daina guda ɗaya.
Hutuba guda wanda ya daina ɗaya ya daina su gaba ɗaya ne. Tunda biyar aka ce kai huɗu ba kai ba. Ce to ai ka gani abin da nake. Isa ni na haƙura da can ne na kama nan. Ai shi kwa ƙara ya haƙura da nan ya kama can. Shi wanda abin ya faru da ya zo wajen wannan shek ɗin da yake koyawa, har yanzu yana nan da ransa yana koyawa a masallaci annabi. Duk sanda ka je Madina in ka duba halkoki ka ce a duba maka halkar Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin al-Badr, za a nuna maka halkarsa. Shi ya ba da wannan kissar kuma ya ce wanda abu aka bashi wannan abun shi ne ya zo ya samu malami yake ce masa, malam ka ji hatsarin, ya kamata mu ci gaba da mutane bayani akan illar hulɗa da aljanu wajen neman kuɗi da mulki. Ce ka ji sharaɗin da suka samu, ku zaɓi sallah ɗaya ko azahar ko la'asar ko magariba sa daina. Za a gani ina huɗu amma ɗaya ta zo sai a neme ni a rasa. Kuma wani ne yake gaya mun a Kano, a kasuwar Kano, ya ce wallahi malam akwai wani mutum mu dai ba mu taɓa ganin yayi la'asar ba. Mun fi shekara 15 da shi muna kasuwanci, amma duk kasuwan nan ba wanda zai gaba ka shaida ya gan shi yana la'asar. Azahar za ka gan shi, tun da dama a kasuwa sallah biyu kawai aka azahar da la'asar. Amma la'asar ɗin nan sai a nemi inda yake bace, ko ya shiga kanti ko ya tafi ko ya wani shiriritar har a gama sallar. Suka ci har an gane baya la'asar. Ya karɓo fahamin aljanu ne, su kuma aljanu ba sa baka fahami sai sun tabbatar ka fita musulunci. Ko su ce ka je ka taka Qur'ani, ko ka rubuta shi da najasa, ko ka je ka haɗa abu da jinin najasa, ko ka je makabarta ka fasa kabari ka ɗauko wani shashi na jikin mutum, sai sun gaya maka dai wani abun da babu imani a ciki. Ko a je a samu jarirai a sato su a asibiti ko a gidan yara, a je a haɗa kaza da su, ko ka sha jinin mutum, ko ka ɗauki wani part na jikinsa. Duk waɗannan aljanu suke ba da irin waɗannan asiran masu neman duniya kaɗai wanda ba su jin lahira a ciki sai su biye musu. Amin. To kun ga ashe sallah ba za a yi wasa da ita ba. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam bayan an yi sallah asuba in ya zauna a inda yake baya tashi sai rana ta fito yayi salatul ishraq. In ka saba kanka wannan zaka ji daɗi a rayuwarka. Da an yi asuba kalli gabas kai ta zikiri kawai. Ka gama zikirin bayan sallar farilla kuma ka shiga zikirin saba na sallar asuba, na bayan sallar asuba. Wannan azkar sun zo wajen kala 24. Wajen kala 24 ne, amma mahimman guda takwas ne. Ba duka sai ka yi 24 ɗin ba, in kuma ka yi 24 ɗin kuma ba ka yi laifi ba. Dan idan an umarce ka ka yi abu lokaci zai ishe ka ka yi duka, in kai ba ka yi laifi ba. Amma dai in kana da ka ɗauki mahimman. Mahimman shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, guda 100 cir. Kuma kakkai da sauri, kakkai da gudu gudu, ka bi shi a hankali, ba zai ci maka minti 8 ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma yanzu akwai application ma da ake na waya wanda ko da wayarka zaka iya yi. Har da carbin kuma cikin wayan ma kana dannawa in ya kai 100 sai ya stop kawai, kar ka wuce adadin. Ba a son kai ƙasa 100, ba a son ka wuce ka kasa 100 kuma kar ka wuce 100. 100 cir ake so. Sannan na biyu, astaghfirullah wa atubu ilayhi guda 100 shi ma. Sai subhanallahi alazim wa bihamdihi shi ma guda 100. Sai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati shi kuma ƙwaya uku. Sai Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan kafa ɗaya ne. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ka mutu da imani. In kai ɗaya da yamma ka mutu kafin safiya ka mutu da imani. Duk kafa ɗaya ne. Sai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim kafa uku, shi ma uku da safe uku da yamma. Sai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Shi ma kai uku da safe, kai uku da yamma. Sai Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Wannan Sheikhul Islam ya ce wannan zikirin duk wata musifa idan kana yin sa ba za ta same ka ba sai in daga Allah take. Amma in dai mutum ne ko aljani kansa za ta koma, sai dai in ta Allah ce ta kwata Allah ba mai tare ta. Amma in dai ta wani mugu ce, wallahi sai dai ta koma kansa. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an uqtala min tahti. Wannan addu'a mutum ya riƙe ta da kyau. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allah ina roƙonka afwa kuma ina roƙonka ka ban lafiya da tsari a duniya da lahira. Allahumma nas'aluka afwa wal afiyata. Allahumma afini fi badani. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allah ka tsare mun, kaka keta mun alfarma, kuma ka tsare mun suturata, kuma ka amintar da ni daga tsoro. Wa fazni min bayni yadayya wa min khalfi, ka tsare ni ta gabar ta yamma, wa min fawqi wa min tahti, sama da ƙasa. A'udhu bika an ugtala, a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Allah ina roƙonka da girmanka ka tsare ni kada a kawo min farmaki ta ƙarƙashin ƙafa ta ƙasa. Wannan yana nan a cikin Hisnul Muslim, zaka ga akwai azkarus sabai, azkarul masa. Yanzu kuma akwai na waya ma, har da mai sauti ma in baka iya ba zaka iya bin sautin haka haddace. Saboda haka an sauƙaƙa mutane yanzu. Azkarus sabahi wal masa. Kun ji ɗaya kenan ko? Sai kuma zikirin kwanciya da zikirin tashi. Wata musifa sai ka kwanta bacci take faruwa. Da haka ka kwanta da azkar. Ibn al-Qayyim ya ce an tattara zikirorin da Annabi ya koyar kafin a kwanta bacci sun kai kala 40. Amma ba ana nufin kakka kwanta bacci duk sai ka yi su ba. A'a, muhimmai kai haka da hannunka ka karanta qul huwallahu da falaki da nasu, ka tofa a hannunka ka shafe daga sama har ƙasa, kai haka har sau uku. Sannan ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta amanar rasulu, ka karanta suratu tabara, ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, ka kwanta. Ko iya waɗannan sun ishe ka. Ce bismika Allahumma amutu wa ahya, kai bacci. Ka shiga kariya Allah har gari ya waye. In ka farka da safe kuma ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Alhamdulillah allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Kaga zikirin kwanciya da zikirin tashi, zikirin safe da zikirin yamma, ko su biyu muka yi. Sai na uku, zikirin shiga gida da zikirin fita. Ko ka manta da Allah dawo, in za ka shiga ka manta fito, ka yi ka shiga. In za ka fito ka manta koma, ka yi ka shigo. Saboda shiga da zikiri gida da fita da zikiri muhimmin al'amari ne. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Shiga da fita. Uku kenan ko? Zikirin safe da yamma, kwanciya da tashi, shiga gida da fita. Sai na huɗu, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa. Akwai khubus da khaba'is a ban ɗaki. Lamu na uzu bika min al-khubus wal khaba'is. Yanzu da yake ban ɗakin namu ma a cikin ɗakin muke, shi yasa khubus da khaba'is suka yawa. Da ban ɗaki fa kilomita 1 ake kai shi tsakaninsa da gari. Shi yasa ake cewa bayan gari. Yanzu ku ya zamo cikin ɗaki. Kai ba ma cikin ɗaki ba, yanzu wani design da ake sabo na masu zane a gindin gadonka ake maka. Da ka sako da kan gado kawai sai ka. Wai ana so a nuna maka Zagaye ai nan ne ban ɗakin. To an maka gado a cikin ban ɗaki. In kuma an maka ban ɗaki a cikin gado ne ko ban ɗaki ne, wane ne ya riga ya zo ne ya haɗu da wani. Tun ana matso da ban ɗaki an yi shi a cikin gida, ana Nana aka zo aka yi shi a falo, aka yanzu an yi shi a ɗaki, kuma yanzu an yi shi a gindin gado. Sai a yi addu'a, ɗakin ma ya zama in za ka shiga ɗakin ka sai ka ce Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Tunda ɗakin yanzu an gayyato khubuthi da khaba'is har cikin ɗaki. Kaga yanzu ɗakunan mu sai muna min al-khubuthi wal khaba'is, tunda me ya rage tsakanin inda kake tsuguna da inda kake kwanciya? Ai rata ba ta kai taku nawa ba fa. Wasu gani suke ai wai kamar ƙazantar ban ɗaki shine laifinsa, da haka tunda yanzu an samu kayan wanke ban ɗaki yayi fes yana ƙanshi har da talabishin da jacuzzi. Ka gani da wajen buga waya da rediyo ma wani na gani. Wani ban ɗaki da na shiga har da rediyo a ciki. Ka buɗe kana jin FM. Kai da shi ka shigo ban ɗaki kana jin FM. Kuma ga cikin jacuzzi an sa maka da ka danna sai talabishin ta fito. Shi kenan ka danna ka fara kallon CNN. Ka ji kai da kake bayan gida kana kallon CNN. Kuma ga wani wani da za a sa maka ma inda za ka karanta jarida ma. Ban ɗaki fa shi ne aka zamanantar da shi aka lalata shi ya zama irin waɗannan abubuwan ana yi a cikinsu. Wanda ya kamata ban ɗaki in ka shiga kai maza ka fito ma saboda ba a ambaton Allah a ciki. Kuma so ake a zamanantar da shi a nuna shi kansa ban ɗakin ma kawai ba wani abu ba ne. Ba wata musifa a cikinsa, kawai ɗaki ne kawai na kallon talabishin da buga waya da karanta jarida da sauraron FM da shan sigari da a ciki. Nan gaba ma kaga sai a ɗan yi wa mutum wajen ɗan ruwa da wajen ɗan lemo da kuma ɗan snack haka. A gani sai ka danna wani abu sai snack ya fito. Sai ka ci a cikin banɗaki. Kubusu da khaba'is shi yasa suka yi yawa. Saboda an gayyato su har cikin ɗaki, an gayyato su har abin nan. Saboda haka ka manta da zikirin Allahumma inna a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is in zaka fito gufranaka. Sannan zikiri domin cin abinci da gama cin abinci. Annabi alaihi salatu wasalam wani ya zo zai zira hannunsa abinci ya kama hannun. Shine na nawa? Na biyar ko? Zikirin kwanciya da tashi, zikirin safe da yamma, zikirin shiga gida da fita, zikirin shiga ban ɗaki da fita, sai zikirin cin abinci da bayan an gama cin abinci. Wani ya zo zai sa hannu, annabi ya riƙe hannunsa ya ce sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ka ambaci Allah. Ce bai gushe ba shaidan ya so ya sa hannunsa a cikin abincin nan ta hanyar zuro hannunsa da ya babu bismillah. Kaga ci da dama da mutum ya ci gabansa da ya ci da bismillah, kusa yanzu fa mun daina damuwa ma da 'ya'yanmu da wani hannu suke ci abinci. Na je wani gida ran nan na ce wa yara zo mu ci abinci, na sun sa hannu hagu, kai ku ce, ku ce. Na bubbuge hannayen. Ya ce wai, na ce ba, na ce kai, na ce kai ba ka hana su. Kara makalla abun ne wallahi mun yi mun yi mun haƙura. Na ce ai za ku yi ta yi. Mu lokacin wallahi dukan hannun ake sai har sai ka saba. Wani kai ba hago ne, kakakka ce za ta baka ka ci da hagu. Haka ɗan mara ya ce gyatuma takan doke ni takan ce ubanka bai gada ba. Ba a barin mutum ya ci abinci da hagu. Saboda ya ce kakku ci da hagu, kakku sha da hagu, kakku bayar da hagu, kakku karɓa da hagu, sheɗan ne yake ci da hagu ya sha da hagu ya karɓa da hagu ya bayar da hagu. Yanzu an ce sheɗan mutane gani suke tunda ba sa ganin sa da idan kamar ma babu shi. An gayyato shi ya shiga cikin komai. Kada mutum ya kuskura ya zo cin abinci bai ambaci Allah ba. Ɗazu da muka je gidan marayu nake gama sunnonin abinci guda takwas. Mu a bakin makicin muka rubuta yara, kowane yaro sai ya haddace su guda takwas ne. Kakka ci abinci sai ka wanke hannu, kakka ci abinci sai ka yi bismillah, ka ci da dama, ka ci gabanka, kakka yi ƙatuwar loma, in ka zuba a bakinka kakka ƙara sai ka haɗiye wancan, kakka zubar a ƙasa. In ka gama ka ɗauke kwanan ka kai shi wajen wanke-wanke. Takwas kenan. Sannan ka yi addu'ar gama cin abinci. Wannan a waƙe ake ma yara don su haddace. Wani gani yake kawai yaro sai ya ci abinci ya bar kwanan a nan, wai saboda ɗan gata ne. Ai ya ɗauke kwanan ya kai shi can, ko shi ba zai wanke ba, an sa shi ya yi wani aiki da wata ran rayuwarsa za ta iya amfanarsa da wannan.
Kar network ɗin ya tafi a hankali.
Wannan abinci kenan.
Nace kar network ɗin ya tafi.
Sai zikirin shiga masallaci da fita, shine na nawa? Na shidan ko? Shiga gida da fita. A Ban ɗaki da shiga masallaci da fita. Da wace kafa ake shiga masallaci? Da wace ake fita? Don tsakaninmu da Allah, waye zai shigo ya sa shigo da dama? Mantawa ake yi. Da addu'ar da dama wasu suna mantawa. Amma in ka saba kai ta yi, kai ta yi, sai ka ga ya zama maka jiki. Da ka zo bakin masallacin sai ka ji abin ya tuno. Amma baka saba wata sai ka shiga ka tuno. Amma in ka saba, kana zuwa bakin masallaci zaka ga kafarka ta hagu kake fara zarewa daga cikin takalminka, sai ka cire ta dama, sai ka ɗora ta dama a kan ta dama, sai ka ɗora ta hagu a kan ta hagu, sai kuma ka zira kafarka ta dama cikin masallaci, ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma abwaba bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma alayya abwaba rahmatika. Me yasa aka ce aftaha alayya abwaba rahmatika? Saboda a masallaci me ake nema? Rahama. Amma zaka fita, fitaha alayya abwaba fadlika. In zaka fita waje kuma nema zaka na duniya, ko ofis ko makaranta, to sai ka ce fadlika. Cikin masallaci rahmatika, in zaka fita fadlika. Wannan azkar ɗin guda shida da waɗancan salloli guda shida, in ka haɗa su an samu 12. To saura abu ɗaya rage, wanda shine karatun Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani albarkarsa tana zuwa mutum ne ta hanyoyi guda bakwai. Kana samun albarkar Ƙur'ani ta hanyoyi guda bakwai. Hanya ta farko, ka saurare shi ko ta kaset ne. Yanzu Allah ya taimake mu, a kowace waya akwai application na Ƙur'ani. Kuma babban abun mamaki, da wayan nan zaka iya haddace Ƙur'ani izu 60. Littafin Allah. Akwai wani application da ƙasar Saudiya suka yi, sun kashe miliyoyin kuɗi kuma sun sake shi kyauta, ake downloading ɗinsa. Musafu Madina. A cikinsa akwai masu ƙira'a malamai an zuba sun kai 30. Kuma a ciki akwai inda za ka danna i maimaita maka sau 100, aya ɗaya ta maimaita maka ta sau 100. Sannan akwai inda za ka yi slow, akwai kuma inda za ka danna sai i goge ayoyin, sai ban maka space ɗin takardar. In kai haka kana karanta sai dinga rubutawa, inda kai kuskure sai ya tsaya. Gashi na application ne. Bari in dubo shi nuna ma. Ka gan shi nan Tartil. Gashi nan Tartil. Tartil sunansa. Tartil. Mutum ya Play Store. Yana baka damammaki da yawa yadda zai koya maka. Har kuma akwai inda za ka yi karatunka ka kuma tura wa malamai a ƙasar Saudiya su gyara su turo maka da shi. A cikin wannan Tartil ɗin miliyoyin kuɗi aka kashe don a taimaka mutane su iya karatun Ƙur'ani. Play Store. Play Store. Tartil, kawai Tartil. T A R T W E E E L. Tartil. Za ka sauke shi yanzu. Tartila shi ne aka wani Tartil. To kun ga yanzu ashe karatun Qur'ani ya samu sauƙi. Sannan kuma akwai Qur'an na Fahad, saboda yanzu akwai wasu Qur'anai da aka saki ne wanda malamai ba su yarda da su ba, application ɗin Yahuda suka yi su. Shi yasa ake so in za ka sauke application ka nemi gashi nan. Gashi nan wannan Qur'an. Wannan shine na ƙasar Saudiya wanda aka yarda da shi. In ka duba nan zaka ga ga masu karatun Qur'ani nan ɗaruruwa. Duk wanda kake so in ka buɗe kamar wannan, ka buɗe wannan, ka sa ya maka downloading. Zai maka downloading ɗin kowane malami, sannan kuma kai tsaye sai fara karatun Alƙur'ani akan surar da ka sa. Kuma zai baka option na ka karanta kana saurare, inda kai kuskure ana gyara ma. Kun ga damammaki sun samu. So mutum zai saurari Alƙur'ani yanzu in yana da application. Akwai ma wanda ma za ka sauke shi a waya ba ma tare da ko intanet ba, za ka iya sauraron Ƙur'ani izu 60, suna nan da yawa. Ga su Khalil Husari, ga su Ali Rufa'i, ga su nan malamai kala-kala, sai wanda kake so ya maka karatu. Kun ji hanya ta ɗaya ta samun albarkar Ƙur'ani. Hanya ta biyu shine kai ka karanta. Can saurare kake wani yana karantawa, sannan hanya ta biyu kai ka karanta. Sannan ta uku, ka yi ƙoƙari kuma ka dinga bibiyar fassara. A cikin wannan application ɗin na ƙasar Saudiya an sa fassara guda wajen 60 a ciki da yare daban-daban.
Tafsiri, za ka ga tafsiri gashi nan na turanci kala-kala, sai wanda ka zaɓa. Malamin da ka zaɓa shi kenan sai ya maka fassarar da kake buƙata. In ka zo ɓangaren books kuma ga su nan, ga surori nan, ga littattafai nan, ga ayoyi nan, ga kaza ga kaza nan. Duk wanda ka zaɓa sai ka sa. To kaga za ka yi karatu kuma za ka karanta kuma za ka ga fassara. Kun ga uku kenan. Ka saurara, ka karanta kuma ka ji fassara. Sannan albarkar Qur'ani ta huɗu, aiki da shi. Inda ya ce abu iyaye, ka bi iyaye. Inda ya ce a gaskiya, kai gaskiya. Inda ya ce a cika alƙawari, ka cika alƙawari. Shine amfani na huɗu na albarka alƙur'ani. Na biyar shine ka wa'azantu da kissoshinsa da labaransa. Don su ce alƙur'ani abu tara ya kawo. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umlikaha fi baiti shi'rin bila khajal, halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. Abubuwa guda tara ne a cikin alƙur'ani: halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun mathal. To wannan labarai da Allah yake ba labarin Annabi Musa, labarin Fir'auna, waɗannan labaran su ake ka ɗau. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran. Ka wa'azantu da waɗannan, shine abu na biyar. Abu na shida, ka nemi kariya da Qur'ani da magani da Qur'ani. Yasa wani da ya ce min yayi ta ciwo, ya je duk ƙasashen duniyan nan an duba shi an ce babu komai a jikinsa. Na ce damuwa ka da ya ce kawai ka samu ruwan Zamzam ka dinga karanta suratul Fatiha da suratul Baqara a ciki kana sha. Wata ɗaya ce mun wallahi wa malam na warke sarai. Na ce masa to ni ma na yi irin wannan kuma na ji na warke sarai. Kuma na ga Ibnu Qayyim ya faɗa haka a Zadul Ma'ad, shi ma ya warke sarai. Kuma na ga Albani ya faɗa haka a cikin Silsila da Ifa, shi ma ya warke sarai. Yasa na gaya ma kai ma yanzu kai ka warke sarai, kai ma ka gaya wa wani zai iya warke sarai. Albarkar Qur'ani da Zamzam. A cikin Silsila da Ifa Albani ya ce ya samu wani ciwo, Muhammad Nasiruddin Albani ya ce sai aka kai shi Saudiya akan za a yi masa operation bayan sati 2, sai ya dawo harami ya zauna yana tashar ruwan Zamzam tare da Fatiha. Ya ce wallahi abun mamaki, da kansa yake faɗa a cikin littafin sa, kana littafin ka duba. Ya ce da aka zo aka sake duba wallahi sai aka ce babu ciwon.
Allahu Akbar.
Wannan kuma a Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya ce ya je Maka a lokacin da yake rubuta littafin Zadul Ma'ad din, sai ciwo ya same shi ba likita. Yace sai ya ɗauko ruwan Zamzam sai ya karanta Fatiha ya sha ya shashafa, ya sha ya shashafa. To wallahi sai warke sarai. Duk wanda ya zo mar da ciwon da aka rasa kansa sai ya ce je ka haɗa Fatiha da Zamzam zaka ga abin mamaki. Da haka mutum ya riƙe wannan shine istighfar bil Qur'an. Sannan na bakwai shine hukunci da Qur'ani, wanda shine aka daina. Da an yi hukunci da Qur'ani, a ce a aje kowane tsarin mulki a ce Qur'ani shine tsarin mulki, wallahi da kowa zauna lafiya. To shi Qur'ani ba da kowa bace balle a ce an gyara ta ko an zumbuɗa ta ko an ta Allah ce. Kuma ba sani ba sabo. Ba wani alaka ku da Allah, dai kawai kai bawa ne ka bi shi. Da haka da Qur'ani ne yake yin hukunci a ƙasashen ka saba zuciyarka, wallahi za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma damuwa da yawa za ka ji ta fita daga jikinka. Muna fata Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya amfanar da mu da Alƙur'ani da sauran abubuwan da muka karanta. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu warahmatullah. Allah ya saka da alheri. Akwai tambayoyi da yawa amma dai mun tantance.
Ku juya kyamarorin ku mana ko kuna ku juya kyamarorin ku kuna ɗauka haɗin malami yana shan ruwa. Suna cikin ka gane?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا حي على الفلاح. الله أكبر،
Ko kana fefa ne? Fefa.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Don abu ne mai fa'ida a gare mu sosai. Kuma yanayin da muka shiga ciki yau shine don mun bar azkar ne. Don bakunanmu baya sabawa da alkhairi. Allah ya samu dace. Akaramakallahu, tambaya na farko shine, ina ne mutum zai yi azkar na shiga masallaci? Shin a farfajiya ko ƙofa ko ƙofar shiga masallaci?
Ƙofar shiga masallaci, ba ƙofar shigowa farfajiyar masallaci ba. Wannan ƙofar, ba waccan ƙofar ta waje ba. Wannan farfajiya ba cikin masallaci ba ne, nan wanda ake kullewa wanda yake da rufi, wannan shine cikin masallaci. A nan ake yi.
Assalamu alaikum. Malam, ni ɗan kasuwa ne, sai wani ya ban kuɗi domin na ajiye masa, sai na haɗa da kuɗina ina juyawa. Shin menene hukuncin haka? Yana iya amfani da kuɗin?
Mai risala ya ce idan aka baka kuɗi ajiya, ba ka juya ba, ka ajiye. Juyawa daban, ajiyewa daban. To idan ka ɗauka ka juya, to yanzu akwai abubuwa guda biyu da suka faru sababbi. Na ɗaya shine duk ribar da ka samu ba taka ba ce. Saboda asalin kuɗin ba naka ba ne, da aka ribar da aka samu sai ka gaya wa shi mai kuɗin cewa na juya kuɗinka an samu riba. To in ya yarda sai ka ɗau rabi, ya ɗau rabi, ko ka bashi abinsa ka haƙura tunda baka nemi izininsa ba kafin ka juya. Sannan na biyu, idan kuɗin suka lalace sai ka biya. Saɓanin ajiya, in mutum ya baka ajiya ka ajiye a inda ya kamata, in an ɗauke ba da sakacinka ba, ba za ka biya ba. Amma tunda baka ajiye ba, zuwa kai ka sarrafa su a cikin kuɗinka, in an samu asara shi bai san wannan asara ba, sai ka kawo masa asalin kuɗinsa. Kuma haka zai ce in ka je. Cewa zai ni na baka ka juya? Na baka na ce ka juya, ni to juya mana. Dama wataƙila buƙata ce ta taso min nake son ka ajiye min, lokaci ya yi ka bani abuna ne buƙata. Saboda haka ya ce mutum ba zai juya kuɗi ba sai da izinin mai dukiyar. In kuma ya juya ba da izininsa ba, to ribar da aka samu ba tasa ba ce, sai ya nemi izinin mai dukiyar kafin ya amfani da ribar. Ko kuma wanda ya taɓa yin hakan kuma aka samu muwafaka. Amma shi ya sanar da shi, ya ba shi ajiyar kuɗi miliyan 2, sai ya ce masa maimakon a ajiye kuɗin nan miliyan 2, ga wani fili kusa da gidana za a siyar miliyan 2, siya mana a ajiye shi, wataƙila a samu riba. Kuma kaga ya fi safe da ajiye kuɗi cikin hatsari, ya ce ya yarda. Aka sai fili, bayan shekara ɗaya da rabi ya koma miliyan 5. Ya zo ya ce yana son miliyan 2 sai ya ce to yanzu filin ya koma miliyan 5. Ya ce a to shikenan, mu raba ribar. Yanzu an samu ribar miliyan 3, sai ka ɗau ɗaya da rabi ka ban ɗaya da rabi. Yanzu maimakon a bashi miliyan 1.5, an bashi uku da rabi. Saboda a cikin dukiyarsa aka samu riba. Kaga annabi ya aiki wani ya ce je ka siyo min rago na dinari ɗaya kamar 80,000. Sai ya tafi inda ake samo shi da arha ya siyo guda biyu. Ya taho hanya sai wani ya ce yana so zai sai ɗaya dinari ɗaya, sai ya siyar mar. Sai ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallama ragonsa da kuɗinsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya na ga rago na ga kuɗi na, ya ce na siyo maka biyu masu arha, wani ya gani ya ce yana son ɗaya, na siyan masa da shi akan farashin yadda ka bani dinari ɗaya, shine na kawo maka ɗayan. Annabi ya ce kai ko Allah ma albarka. An ce saboda wannan kalmar da annabi ya gaya masa alaihi salatu wassalam, ko ƙasa ya siyar sai ya ci riba.
Allahu akbar.
Ga amfanin gaskiya ke.
Wannan kuma yana maganan cewa ana ba da bashi amma kuma da ruwa a ciki, yana iya amsa?
Haba karama. Qur'ani ya fito kar ya ce allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. In baka ce wani ya maka fatawa ka ci riba shi ya shiga wuta. In za ka ci abinka ka ci kawai, in ka je lahira ka fitar da kanka. Amma ba wani mutum da zai ce maka ka je ka karɓi kuɗi da riba, saboda shi riba rashin tausayi ne, shi yasa Allah ya fito ya yaƙe shi. Idan aka buɗe ƙofa masu riba suna inuwa, mu masu aiki muna rana, to za a wayi gari wallahi duk abin da kake juyawa na wancan na inuwan ne. Kuma shi mai riba baya karɓa asara, baya karɓar faɗuwa, baya karɓar mai da kuɗi. In an yi asara, kai da kake rana kake juyawa taka ci. In an rasa ma abun, kai ka rasa. Kuma kullum a gurinsa riba kake ci shi. Ko ka ci ko baka ci ba, a gurinsa yana bin ka riba. Shi sa Allah ta'ala ya ga ba tausayi a cikin wannan, shi yasa ya hana. Yace kawai a ba mutum mudaraba, amma ba shi ne sababbin bankuna yanzu da muka ƙaurace musu, ba gashi suna ta fitowa ba yanzu, suna ta cewa a zo a yi mudaraba, a yi sukuk. Sukuk halal ne, ka je ka zuba kuɗinka a sukuk, saboda kwangila gwamnati za ta bayar aiki, kowa a bashi riba gwargwadon abin da ya saka. Kaga ya zama mudaraba. Sannan gashi ana buɗewa cewa ka kawo kuɗinka a yi mudaraba. Mudaraba akwai riba, akwai asara. Amma shi riba ba asara ta ɓangaren su, sai dai ta ɓangaren ka kawai. Yasa muka daina da kansu za ka ga duk bankunan Najeriya, tunda mu ne muke zuba kuɗi a bankunan, za ka ga sun dawo sun bi abin da muke so. Yanzu har a Ingila akwai bankin musulunci, har a Ingila cikin turan ma akwai bankin musulunci. Ashe kaga bai kamata a ce ba bankin musulunci a Najeriya kuma akwai shi a Ingila ba. Sun duba sun ga ba zai cutar da su ta ɓangaren addini ba, kuma zai amfana da su ta ɓangaren tattalin arziki. Suka ce sun yarda a yi halal hotel, a yi halal guest house, a yi halal hotel, a yi halal banki. In ka je Ingila akwai inda za ka ci abinci, za a ce maka nan ɓangaren halal ne, ba alade, ba kare, ba jaki, babu tsiran alade. Duk abin da ka ci a gurin nama ne da kifi, kuma halattacce sai da aka yanka. Ai bai kamata a ƙasashen musulmi a samu wannan sakacin ba. Za ka mu ƙaurace wa bankunan ruwa, mu dawo bankuna namu waɗanda suke kwatanta musulunci. Ya fi a ce ba a musuluncin gaba ɗaya.
Malam, ko masu kwatantawa, misali masu ba da bashin gina gidaje, ana ɗan ɗaura percentage kamar a gida.
Suna masu kwatantawa?
Eh, na masu kwatantawa.
Ai su masu kwatanta ba za su baka kuɗi ba yadda suka gaya mana. Sai dai ka nuna fili ko ka nuna guri sai su siya. In suka siya sai su siya maka. Ni na yi wata mu'amala da su, na ga yadda suke yi, na karanta takardar kuma na gani. Ba za su taɓa ɗaukar kuɗi su baka kai ka je ka sai fili da kanka ba. Kuma dama abin da ribar shine a baka kuɗi zalla. Amma aka siyan maka da gida, aka ce ka biya hawa biyar, in kuɗi hannu ne miliyan 5, in bashi ne miliyan 10. Wannan shine abin da su Sheikh Usaimin suka halatta, suka ce wannan bai'u taqsid ne, ba laifi. Kuma yanzu a haka ake mallakar gidaje a Saudiya, ake mallakar motoci, ake mallakar kaza. Sai a kawo maka gashi gida ne mai farashi biyu. In za ka biya yanzu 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 miliyan 100. In sai bayan shekara 10 za ka biya miliyan 200. Sai a gaya maka taksit ɗin da za ka dinga biya duk wata, duk wata, duk wata, ka ba da percentage kaza yanzu, sannan ka ci gaba da biya zuwa shekara 10 ka gama biya ya zama naka. Wannan suka ce babu laifi don ciniki aka yi da kai na gida, ba kuɗin aka baka kai ka je ka gina gidan da kanka ba. Amma duk wanda ya baka kuɗi ka je ka gina gida da kanka ya danƙa maka kuɗi, to ko mai kwatantawa ne ƙarya yake. Tunda in ya baka kuɗi, kuɗi ya baka kuɗi yake son ka dawo da su. Amma wanda ya baka gida ciniki kuka yi, in ka kasa sai dai a sai da gidan su ɗebi nasu ka ɗebi naka. Kuma za a sai da gidan ne a farashin lokacin, ba a farashin karya ka ba. Yanzu misali sai gidan suka siya maka da shi miliyan 100. Kafin ka gama biya sai ya koma miliyan 200. To zuwa za su yi in za su sallame ka ka kasa biya. Gidan za a siyar miliyan 300, sai a duba percentage ɗin da ka saka nawa ne. Misali ka saka 100, su suna da 80. To ribar da aka samu sai su saka maka kaso 20, sai su ɗau 80. In 50 ka saka, su suna da 50 a share, kai kana da 50. To idan ka kasa sai a raba ribar siyarwar da aka yi, sai ka ɗau 50, su ɗau 50. In 90 ka saka suna da 10. To in an siyar kai kana da ribar 90, su suna da 10. Wato kana.
Sake saka kuɗi kana rage nasu shayan kana ƙara naka. In baka saka ba kuma nasu ya fi yawa a ciki. Misali an ce maka gidan nan miliyan 100 ne, sai ka saka 10, kaga su suna da 90 kenan, kai kana da 10%. To sai ka kasa biya, a iya nan ka tsaya, sai gidan aka zo a yi masa farashi sai koma miliyan 150. To in suka siyar sai su ɗauki, sai su ɗora maka miliyan 5 akan wannan goman taka, su kuma sai su ɗauki 49 saboda su suke da kaso 90 a cikin abin da aka sayar da gidan. To kaga wannan ai wazihi ne. Aƙalla an kauce ma baka kuɗi zalla da in ka je suka ɓare ko ka kasa ginin kuɗin ake so ka dawo da su. Wannan ko gida ne aka yi ciniki, kana da shaya suna da shaya, ga gidan takardu na hannunsu baka gama mallaka ba. Amma za ka shiga ka zauna, amma baka gama mallaka ba. In ka kasa biya sai a ce to a siyar. Kai ma da kanka za ka ce a siyar. Don an siyar ba za ka yi asara ba, domin gidan ya tashi. Sai a ce to nawa kake da shi kaso a cikin gidan nan da za a siyar? Miliyan 20 na baku a 100. To yanzu ga wani ya zo zai siya miliyan 200. Ka san kai kana da 20 ne, mu muna da 80. To ga wani ya ba da ribar 100. Nawa ne naka kenan a ciki? Miliyan 20. Su kuma suna da nawa? Miliyan 80. Kaga shi kenan kama ci riba. To wannan ya fi sauƙi da saboda shi asali bashi ta aka yi a baka don a samu lada. To ai banki ba zai baka bashi shi ya zauna yana ta samun lada. Ya zai da ma'aikatansa? Yanzu yadda zaka zo kai sallama, in sallama da ko waye kamata ya sallama da ni yanzu? To in sallama da kai in ce ba ni miliyan 10. To a ƙa'ida fa miliyan 10 nan a wajen Allah kamar ka bani biyar ne sadaka. Ba zan ƙara maka ko kwabo ba, lokacin yayi zan baka goman ka ce Alhaji Bala na gode. To wanzu wa zai maka wannan? Sai mai tsoron Allah, haka mai dawowar da shi. Yanzu mutane in ka ba su bashi sai ku ɓata. An ce in ka ba masoyinka bashi sai kai asara biyu, kai asara kuɗin, kai asara masoyin. Saboda yanzu mutane ba sa son biyan bashi. Mutum zai zo ya fashe da kuka ya ce dan Allah ranta min 100, mata ta ce an kai ta asibiti waye, da ya samu ɗarin kuma sai ya ce wata buƙatar ta sake faɗuwa kan ɗarin. Kai shi ƙara a ce baka da mutunci, akan ɗarin za ka kai abokinka ƙara, ka bar masa kuma gobe ya dawo. Bashi rigima, yasa annabi ya ce kakka ci bashi in ba dole ba. Amma bashi da muke ci na riba duk na jin daɗi ne. Yanzu ƙarfinka shine one bedroom. Sai ka zauna a one bedroom har lokacin da Allah zai baka three bedroom. Amma kaga kowa da five bedroom sai ka je ka ce a baka bashin five bedroom. Wa ce maka ci bashi ka shiga five bedroom? Tunda Allah bai kai ka five bedroom ba. Sai ka tsaya a one bedroom kai ta maleji. Har Allah ya kai ka lokacin da zaka iya kaiwa can. Amma ka je ka ɗauko, ka ga katuwar mota ka ce a baka bashi, ka ga katon kaza ka ce a baka bashi, an baka basussuka sun cinye albashin. Ka zo ka ɗauki 500,000 kuma a ciki ka ba wa bankuna 450. Ka shiga gida da 50,000 ko ba a yi cefane ba. Yasa bashi, Allah raba mu da cin bashi na lalura.
Wannan mai tambayar ana ta haihu ne ana binta azumi. Wannan take shin malam za ta ciyar ne ko za ta rama ne?
Ya dangana ga dalilin shan azumin. Jinin al'ada ne ya hana ko shayarwa ce ko kuma nauyin ciki ne. Idan jinin biki ne ya hana yin azumin to dole ta rama, sai ta bari in ta gama jinin ta warke sai ta rama. In kuma dalilin shayarwa ne ko dalilin ciki ne, tsoron ciki kai ya wahala ne, ko kuma tsoron ba za ta samu madarar da za ta sha da yaro ba ne, to wannan tana da damar ciyarwa ko ramawa a cikin azumin, ko ta rama adadin azumin ko ta ciyar da miskinai adadin azumin.
Sannan na biyu, tana iya sallah da goyon yaro a bayanta?
Za ta iya sallah da goyo amma ta sa masa abin da ba zai fito da fitsari ko kashi ya taɓa jikinta ba.
To saboda lokaci akwai tambaya, a yi haƙuri, amma mafi yawan tambayan nan malam suna buƙatan addu'a, musamman kamar wannan: malam, ina neman addu'a don Allah in samu miji na gari, kuma Allah ya shiryar da ni, Allah ya shiryar da ni daga afkawa hannun mazinata.
Ga su nan a gaban ki. Amin.
Sannan na biyu, akwai wanda suke buƙatan addu'a da bashi ya masa yawa.
Wato ni mamakin da nake yanzu mata suna yawan kawo ƙarar cewa mazansu suna zina. Dan na jin a satin nan na amsa irin wannan tambayar tafi 10. Daga rana ita Lahadi da muka, yau Asabar ne ko? To daga Lahadi da na yi karatun Arrahiqul Da wanda suka bugo min waya sai su dinga cewa mazansu suna zina. Ban san dalilin da ya sa zina ta ɓarke a cikin mazan aure haka ba. Wata ran kuma laifin matan ne ba. Mutum yana son ƙarawa kin hana. Ko? To, me kika ce yake yi kenan? Yana da hali, yana da sha'awa, yana da kuɗi, yana da wani gidan da zai aje waccan, yana da cefanen da zai bata bai taɓa naki ba. Kuma kin hau kujera kin ce wa hadaki la sharika laki. Ga mata a ofis, mata a gida, mata a kan hanya. Yanzu kawai mace fa sai ta haɗa waya kawai ta bugo kawai ta sa'a wa zai ɗauka. Da Allah wane ne? Ka ji bai ta bugo, amma tana tambayar ka waye. Ka fita sunan ka, a'a alai ki haƙuri da Allah wallahi manta ne to amma dai mu gaisa. Shikenan to ko zaka ban to zan iya kiran kan anjima. Sai ga mace sai ta maka test 100. Tun kana gogewa zuciya yau da gobe sai ka fara cewa bari yarinyar nan gani kwana biyu na ga bata ma bugo bari in kira ta. Sun cika gari ne malam suna son aure. Kuma ita tana da 'yan mata 10 a gabanta ko takwas tana ta cewa Allah ya kawo musu miji. Kuma ga mijinta shi kuma ita kaɗai ce. Shi sa wani malami ya ga wani yana ɗawafi, ya Allah ina da 'ya'ya huɗu ka ba su miji. Ya Allah ina da 'ya'ya huɗu ka ba su miji na gari. Sai da ya gama ya ce a karama ya ce masa zo. Ya ce ka san magani? Duk wannan da kake ta faɗa Allah ya ba su miji, Allah ya ba su miji, akwai aikin da za ka yi sai Allah ya kawo musu miji. Ya ce menene? Ya ce matanka nawa? Ya ce ɗaya ne ta ce. Ya ce je ka ɗauta wani ka shiga gidanka, Allah zai kawo wanda zai ɗauka wani ya shiga gidanka. Ka gwada ka gani, ni na gwada na gani, ce ka gwada. In dai ka ɗauta wani, wallahi Allah zai kawo wanda zai ɗauta ka. Sai dawo gida ya ce hajiya, ya ce an samu magani, ce alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode Allah. Ya ce amma wani malami ya bani shawara ya ce wannan ɗawafin da kake Allah ya ji ka amma yana son kai wani aiki da zai cika maka. Ya ce wani aiki ne? Ai sadaka kowace iri sai a yi. Ya ce ba sadaka ba ce. Tayin ƙara aure ni ma wani yana nan yana addu'a Allah ya kawo masa miji na gari, to in ɗauko ta gidan wani Allah zai kawo wanda zai ɗauta gida. Ta ce a wannan munafiki ne. Wannan ba malami ba ne. Munafiki ma shige. Ya ce ai ko duk da haka hajiya sai an gwada. Kashe ni za ka yi ce to sai dai Allah ya ji kanki. Malam ya tsaya aka yi darin, aka yi darin, aka yi rigima, aka jijjigar ya shigo da ɗaya. Malam ba wata 6 ba duk hudun nan suka fita. Duk huɗun Allah ya kawo musu miji. Kin hana a shigo da wata kuma ki sa a fitar da wata, a fitar da ita a kai ta ina. Yana shigowa baba. Zo za ka a gwada. Wanda yake da 'ya'ya mata da yawa, ko da zo ta taimu waya kana muna tare da sakatare kuma ta bugo take cewa dan Allah ya mun addu'a 'ya'yana huɗu malam har yanzu sun gama jami'a suna zaune a gida ba miji. Akwai wannan barazanar sosai. Musamman waɗanda suke manyan unguwannin da ba a shiga. Ka gani? In kana so ka aurar da ya kamar da ita ƙauyen ku. Allah yadda mai keke zai iya zuwa, mai babur zai iya zuwa. Amma kana katon gida da kare ma kare ya hana mutane shiga, ba wanda zai zo zance. Kuma an ganta a katuwar mota da katuwar waya ba ma wanda zai mata magana. Ka ƙwace wayoyin gaba ɗaya ka bata yar irin wannan yar 500, yar dubu ka bata irin wannan. Ta daina shiga mota. To wani ɗan talaka zai iya wucewa wani mutumin kirki ce wannan ko dai da ɗan sauƙi sauƙi bari in saya. Amma wani da ya ga gidan zai ce a wannan tafi ƙarfin sai juya je gidansa ya kama. Kuma irin waɗannan an fi samun na kirki. Da shi ba zai wani alfahari ba, shi murna zai ma ya ji daɗi an bashi. Saboda haka muna addu'a ‘ya'yanmu duka Allah ya kawo musu miji na ƙwarai. Allah ya aurar da su, Allah ya sa su samu inda za su huta. Mata kuma da suke ta kawo ƙaran damuwa akan halin da mazan suke ciki, suke sun gansu suna waya, sun gansu suna chatting, sun gansu suna kaza. In kuma ta magana ya ce a'a, in kika damu ki fita. Yanzu barazan da ake wa mata sai a ce ta fita. To ta fita ina za ta?
Ka riga ka cinye mata ƙuruciya, ka cinye mata kyau, ka cinye mata lafiya. In ta fita ba mai ɗauka, ta zama sauranka. Wa zai ɗauka? A gani ba ta da lafiya, ka cinye lafiyar, ba ta da ƙuruciya, ka cinye ƙuruciya, ba ta da kyau, ka cinye kyan. Ba yarinya ba ce, ka cinye ne wannan, ta gama haihuwa a gidanka, to ta tafi gidan wa? Iyayenta duk sun mutu, unguwar can da ba a santa ba, a nan aka santa a gidanka. Daga haka ƙaƙar ka ɗau jakar ka ka fita ka bata. Ka ce ta fita. To mutane su daina matan su barazana da zan kore ki ko zan fitar da ke ko gidana ne, karya musu zuciya muke muna faɗa. Kaka kuskura ka ce gidanka ne. Ka ce hajiya ai gidanki ne. Ai ni ma naki ne, komai naki ne, komai ya lalace duk naki ne ya lalace, sai ta ji daɗi ta gyara abin. Amma me yasa aka lalata mun kaza, me yasa aka yi mun kaza, kullum kana wallahi kika fita a bakacin aurenki, duk ba daidai ba ne. Ka dinga ba su dama suna jin kamar wata masarauta suke da su suka kafa ta. Dan wannan ɗan girman kan nasa a ta haƙuri da shi. A ta lallashin su. Sai inda kaga za a keta doka Allah, nan ne Allah ya ce ba lallashi. Ka ɓata rai yadda annabi ya ɓata rai. Ce wannan na Allah ne, in ya bari aka lalata na Allah kuma bala'in da zai same mu iri ɗaya. Amma in ba na Allah ba ne ka sassauta. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu dacewa. Masu larurori da masu buƙatu duka da suka rubuto, muna fata kowa Allah ya yaye masa damuwarsa, kowa Allah ya biya masa buƙatarsa. Allah mun yi kamun kafa da sunayen nan naka waɗanda an roƙe ka da su kake amsa, an nemi buƙata kake biya. Allah mun san ka ji mu, ka san mu, ka gan mu. Allah kana da kirki baka da rowa, kuma mun ga ka ba wasu, muna sa rai mu ma ka ba mu. Allah ka yaye mana dukkan damuwa da baƙin ciki. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah kowa a wajen aikinsa ko a sana'arsa ko a nomansa ko a kiwonsa, Allah ka ba shi nasara, ka tsare shi dukkan abin ƙi. Allah muna roƙonka ƙasar mu ka ba ta lafiya da zaman lafiya. Zaɓe da muke fuskanta, Allah mun baka zaɓi, ka zaɓo mana nagari wanda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a ƙarƙashinsa. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin ƙanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah kaka haramta mana. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'aduna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.